Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kin ce za ki tona mai asiri, in kin fasa tona mai asiri kin rena Allah da ya halicce ki, baki haifi cikin uwarki da ubanki ba. In dai baki tona wa Naziru Sarkin Waƙa asiri ba, to baki haifi cikin uwarki. Ke kike tsoron tona asiri. Ke kike tsoron tona asiri, amma ina so ki sani idan wani ya rawa an bashi kuɗi, idan ko wani duka zai sha, amma babu matsala. Abin da kika faɗa ma na baya ya isa shaida kawai, na baya ya isa. Kai kuma ina ganin ka kamar mai hankali, ashe baka da hankali. Ka fito kana barin zance kai ma taɓin ja. To kai dama na daɗe da sanin cewa munafiki ne kai, baki biyu ne da kai, bakin ganga ne kai. Na fito kana cewa ya karɓo tallan taki ya saka a cikin fim ɗin, shi sa ta ƙi yadda ta yi masa fim ɗin. To ashe kai ma jaki ne da ƙiƙi ne, baka san abin da kake yi ba, tunda ai ba wannan maganar ake yi ba. In ma ya karɓo talla ya sa a cikin fim, wai kana ce mana wai hasali ma kai baka taɓa yin waya da ita ba. To a irin munafincin ka ai zaka iya yin waya ma da ita, ka zo ka rantse da Allah ma ka ce baka taɓa yin waya da ita ba. Ai ni na san irin munafincin ka a cikin Kannywood, ba wanda bai sani ba. Yauwa, gane, kar ka mai da wannan abin ya zama wani masifa da bala'i daban. Kar ka mayar da shi ya zama wani masifa da bala'i daban. Idan turo ka aka yi, kai makanka kiyamar laili, ka koma gefe ka sa ido kai kallo wallahi. Ka ce ya ɗauki sarauta ya saka ma kanshi. To kaga ya tabbata magana kenan, harkar baƙin ciki ce. Billahi lazi Naziru Sarkin Waƙa ne, ko ka ƙi ko ka so. Wallahi sarkin sarki ne na
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Ogorongodo Baba Chinedu. Na shekara ku bai ku ji bakina ba. Amma na fara magana zan iya shan mata shan maganin bature, in yi da safe, in yi da rana, in yi da daddare, duka ba matsala ba ne. Kafin in fara ni dai wahala. Amma ba komai ne yana magana ba, saboda bana so in yi magana in ba ni da hujja a hannu. You need to have an evidence before you say something. Wannan aboki nawa, a magana da zan yi akan wani aboki nawa ne da yana ta bara be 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 be. Ah, man, wetin dey worry your head now? I know say you are not normal, but supposed to behave normal. Kana kiran kanka sarki mawaka, sarki, ka dora ma kanka sarauta. To in dai ka dora ma kanka sarauta, dole akwai abubuwan da zaka riƙa kuma hakura da su, da za su suka sa kanka na juyawa. Normal. Ka sai kai aboki ka rage, saboda wannan zai baka ka samu mutunci ka guri da mutane. Jama'a, magana na da zan yi, ina so ba shine ina so ya yi alƙalanci ba. Ku da kuna sauraron mu, mutane gari, ku nike so ku yi alƙalanci akan wannan magana. Duka rigiman wannan mahaukaci abokina fa akan Nafisa Abdullahi ne, ta ki mashi fim din shi ko ta fita daga fim din shi. Bai wuce wannan ba. Wallahi tallahi, ko nan ba Nafisa ba na waya da ita. Tana cikin mutanen da ma ba su a cikin layin mutanen da yana hulɗa da su a cikin industry, wallahi tallahi. Amma magana ne gaskiya ne ya zo kawai zan faɗa, wannan is normal. Nafisa Abdullahi ta yi sign tana yin aikin fim ɗinka. Ka je ka zo ƙarshe bayan fim ya ansu ya yi kyau. Ka je ka anshi kuɗi ka sayar da fim, kana America ka sayar da fim. Ka kawo tallan kamfanin taki, mutum yana cikin fim ka ba shi 500,000 ko 600,000. Ka je kai kuma ka anshi miliyan 100 ko miliyan 150, kawai yana cikin fim sai a kawo mishi tallan wani abu kawai a cikin fim din, ba wai a cikin channel din ba. Ko kuma a cikin fim na sa su riƙa tallan abu na gwamnati. Tallan gwamnati wannan is normal. Ko talla me zaka iya yi ma a cikin fim ɗinka, wannan bai hana, bai karya ka'ida na fim ba. Amma su aktocin da suna aiki a cikin fim din ya kamata a sanar da su cewa fim ɗin nan yanzu ya karkata ne wurin tallar gwamnati. Kowa ya sani kai ba masoyin gwamnati ba ne, ba ka yin gwamnati, ba mai kaunanta ba ne, amma saboda kuɗin da ka sha miliyan daruruwa ka zo kana talla aikin gwamnati a cikin mutane da kuna kallo fim din, ku je ku duba, an baka duba ba, ku ga a cikin wannan fim nasu ana talla gwamnati ko karya nake ko gaskiya ne. Kuma ku duba wannan din shi, ku gani a cikin abubuwan shi gaba ɗaya akwai inda yana yin harkan gwamnati, shi baya harkan gwamnati. Amma gwamnati ta biya shi miliyan daruruwa ya suke da talla gwamnati a cikin fim din shi. Yana talla gwamnati, ya yi da abubuwan da ta yi na noma da wane ne da wane ne, ku je ku gani. Ya anshi miliyan daruruwa fa, su kuma yana ba su 500,000, 500,000 ko 300. Wannan bai zama adalci ba. Da aka yara sun nuna maka to wannan fa ba daidai ba ne ba, yaya za a yi mana haka? Ka nuna ba su isa ba, saboda kai dama ko makwabtanka baka zama lafiya da su, kowa kana kallon shi bai isa ba. Makwabtanka in za su fito a media su yi magana za su ce baka zama lafiya da su, domin ka raina kowa, saboda kana ganin kanka ba saraki. Yo, sarkin mawaka wani sarauta ne? Akwai sarkin Daudu ma.
Akwai sarkin karuwai, shi ma ya zo kuri wannan sarki. Kowa akwai sarkin shi, sarkin gari, sarkin tasha, ba wanda babu. Amma ka ɗauki kanka kafi sarkin gari ma, kana dukan kanka kai ana sarkin mawaka, kana ganin kanka kai sarkin duk duniya ne, kowa ma kafi ƙarfin shi, kana magana kana girman kai, kana daga kai. Kai ka saya kai fim ɗin, ka fito mana kai inda fim ɗin ka zai ansu, yanda tunda yanzu ka fara acting kana so ka ansu, kana so a taimake ka, ka zama star a cikin fim. Kai star ne a waƙa, amma ba star ne a fim ba. Ka fito a fim, in dai ta kai ne mutane ba za su kalli fim din ba, saboda a cikin fim din ma kana yi kana wani ka zuba agogo, kana karya, kana nuna masu isa a cikin fim din. Waye kai? Who are you? Who are you, by the way? To kana nuna masu takama, za gwada ma yan kallon takama ne, ka gwada masu kai ka isa, ka shege ne. Duk abun da ake yi kawai na muna da rufa maka asiri ne muna magana. Amma dan yarinya ta zo ta fita daga fim ɗinka, wannan kada ya zama ka zama hauka, saboda gwamnati maybe sun daina baka kuɗin da kana yin talla, kana gani yarinya nan ta cuce ka, ta fita fim. Ita ce fim din kowa sani, da kun cire ta fim din ya mutu, waye zai bi kuma ya kalla? Ita ce ana kallo da ita da wannan yaro, su biyu ne kansu. Allah ya taimake su akan su kun gana fim din, kuma kun cuce su, sun ce ba su yi. To na me kuma za ka zo ka dinga mata hauka? In ta yi magana, maganan da ta yi ka zo ka karkata magana, ka juye magana. Amma duk wanda ya ɗauko magana ta ya saurara kuma ya saurari naka, sai ya ji cewa a'a, akwai wani abu ne a cikin ranka personal. Duk mai hankali fa, personal kake so ka juya mata magana. Bata zagi almajirai ba, ka ce ka nuna tana zagi almajirai. What's wrong with you? Kai ana magana almajirai za ka sa baki? Ka manta wanda ya waso ma wannan tsohon da ya waso ruwan zafi ma almajirai a ƙofar gidan shi? Ka manta da wannan? Kada ka ji a riƙa buɗe maganganu fa, wala take it, ka riƙa amfani da number one.
Je ya kwana ya zauna cikin jahilci saboda ba yadda zai. Kai za ka iya biyan makarantar miliyan 1, shi ba zai iya biyan makarantar miliyan 1 ba. Za ka iya biyan makarantar 100,000, shi ba zai iya ba. Za ka iya biyan makarantar 10,000, shi ba zai iya ba. To sai ya zauna a jahili, kana kallonsa kana tsine ma a unguwa. Kai kuma sai ka je makaranta mai tsada, daga baya ka zo ka dinga ce ma ɓarawo, a bashi bindiga, ka ce an ba. Duk waɗanda ake cewa sun rataye bindiga, so ake a yi sharri a ce yara ne, ba a ce yara ba, a yi sharri a ce yara, a ce duk waɗannan yaran ne suka koma can suke yi. Kullum faɗa ake, ai yara ake rataya bindiga. To waɗannan ɗin so muke su koma su ci gaba da yi. Da Allah a ƙyale almajirai su zauna lafiya, a ƙyale mu mu zauna lafiya. Ka yi business ɗinka, wani ya nasa. In ka ga mutum yana rayuwarsa a wannan harkar ta cikin Najeriya, ka ƙyale shi. In dai bai saba gwamnati ba, bai saba a dokarsa ta addinin musulunci ba, ka ƙyale shi. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam jama'a.